Bismillahirrahmanirrahim. Masarautar Kamar, kashi na biyu. Yau dai ta tashi ta gabatar da sallar asuba. Tana da ɗaya ba ta yi ba a kan lokaci, don mafi yawa sai lokaci ya ƙure sannan take tashi. Wata rana ma sai rana ta fito fayau sannan take tashi. Sai dai an ci sa'a ta tashi a daidai don har raka'atan alfajir ta yi, ta cewa ba ta san sallar mecece ba. Amma dai ta san ana yin ta kafin a gabatar sallar asuba. Bayan ta yi da sallar asuba ne ta cire hijabin ta ninki ta sake komawa bacci. Misalin ƙarfe 8 safe, Huriya ta je gidan mai unguwa as usual. Matar mai unguwa ta fito mata da kayan wanke-wanke da ya sannan ta gabatar da shara da kuma sauran aikace-aikacen da take musu. Kuɗinta ta biya ta, sannan ta bata karin kumallo. A cewar ta yau a zuba mata a leda, don ba za ta samu damar cin abincin ba sai dai idan ta je gida. Da haka matar mai unguwa ta juye mata a cikin leda. Bayan Huriya ta koma gida, ta zauna tana mai da numfashi. Bayan ta huta kaɗan, ta ɗauko kwano ta juya taliyar. Sai dai kamun ta juye sai da ta je ta wanke kwanon da cokali. Sannan ta dawo ta fara cin abincin. Binta ce ta shigo cikin ɗakin Huriyar bakin ta ɗauke da sallama tana kuka. Bata zame ko ina ba sai kan katifar Huriyar. Ita kam Huriya ci gaba da cin abincinta bata tanka mata ba. Har sai da ta tabbatar ta ƙoshi sannan ta rufe abincin. Ta je ta wanke bakinta. Ba ce wace Bintu ƙala ba don earpiece ne ma a kunnenta. Tana jin waƙa a lokacin. Bintu da ta gama kukanta tabbatar ya ishe ta. Sannan ta yi wa Huriya magana. Don Huriya da alama ba za ta maganta ba. Tana ma sanye da earpiece ɗinta. Ta kalli Bintun ta ce, "Huriya, wato idan ba zuwa ne wajen ki ba ke ba ki taɓa zuwa inda nake ba ko?" Huriya ta yi shiru ba tare ta ce da Bintun komai ba. Ta san dama ba za ta ce mata komai ba. Murmushi Bintun ta yi. Don duk garin nan ta fi kowa sanin halin Huriya. Ta san cewa Huriya ɗin ta yi kewarta kwana biyu, amma ba za ta taɓa nuna mata a fuska ba, kuma ta san ba za ta taɓa tambayar ta lafiyar ta ba, sai dai idan Bintun ce ta faɗa mata. Na haka Bintun ta riƙe hannun Huriya tare da sakar mata murmushi. A hankali Huriya ta zara hannunta da garkuwa ta mata, tana binta da wani kallo. Irin kin san ba na son a taɓa ki ɗin nan ko? A taɓa ni ko? Turo mata baki Bintun tai tana faɗin, "Ki haƙuri." Binta kalle ta tace, "Ni dai ba za ki ƙara gani na ba, tunda ba za ki tambaye ni lafiya ba." Huriya ta kalle ta sannan ta kaɗa mata kafaɗa tana yi ƙoƙarin miƙewa. Bintun ta san halin Huriya, na haka ta ce, "To zauna zauna na gaya miki." Huriya ta zauna tana bin Binta da kallo sannan ta ce, "Lalu ya dawo shekaran jiya da daddare. A lokacin na fito zan zo wurinki, na haɗu da shi a zaune a buge, yana gani na ya taho yana ƙoƙarin riƙe min ƙugu. Sai na kauce, shi kuma da ya ga haka sai ya cakumo ni. Daga nan muka fara kokuwa da shi. Bugu kaɗan ne mishi ya faɗi ƙasa. Ni kuma na gudu na koma gida na kwanta. Shi ne fa yau." Sai ta fashe da kuka. Huriya ta ji. Huriya dai tana jin ta, don ita bata iya lallashi ba ko kaɗan. Sai da ta gama kukanta mai isarta sannan ta ci gaba ta labari. Shi ne Larai da shi Lalu ɗin suka hau da duka, wai sai sun kashe ni. Suna duka na shi ne na gudu na taho nan wurinki. Huriya ba za ka iya gane me ya faru a fuskarta ba, don fuskar nan nata blank. Ko da yake ita duk bala'i ba ka iya reading emotion ɗinta, don fuskar nan ta kullum a haɗe ta mau. Muryar ta mai daɗi, don ba fluent Hausa bane ke fita a bakinta, saboda mixing ɗin yaren Ethiopia da kuma English da take da shi. Ta kalle Bintu ta ce, "Kina jin yunwa?" Daga mata kai Bintu ta yi, ta nuna mata taliyar da ta rage saura tana faɗin, "Amshi ki ci." Karɓa Bintu ta yi tana godiya. Huriya tana kallon ta yadda take cin taliyar, kamar wacce ba ta taɓa sa abinci a cikin cikinta ba. Bintu bayan ta gama cin abincin ta kalli Huriya da kitson kanta dai ɗan fara tsufa ta ce, "In kwance mai kitso?" Girgiza mata kai ta alamar a'a. Binta ta turo baki tana faɗin, "Kai Huriya." Shiru ta yi ba tare ta tanka mata ba. Ɗaukar tsinke ta yi ta fara kwance mata kalabar da ke kan nata. Murmushi Bintu ta yi don ta san halin Huriya na rashin son a taɓa mata jiki. Kai ko yatsa ba ta son a taɓa mata. Hira suka fara har ta gama kwance mata ta kuma sharce mata kai. Binta ta ce, "Huriya, kina da gashi da ma ni ce ki." Huriya dai ya matsa fuska ta yi sannan ta ce, Ina son ma in rage gashin, yana damuna Bintu. Dariya Bintu tana faɗin, "Don't ever start." Kafaɗa ta ɗaga mata tana faɗin, "Mm. I don't bloody care." Bintu ta san halin Huriya, da aka ta yi shiru ta bar maganar. Tare suka je kasuwa inda take siyan waken awara. Da murmushi mutumin ya tarbe su. Bintu ita ma tana mayar mishi da martanin murmushi. Huriya kam ba wani murmushi a gare ta. Ba wani murmushi ta yi mishi ba, balle ma ya samu ikon gaisuwa a wajenta. Bintu ce kawai take ta faman washe baki. Suna gaisawa. Daga can ya ce, "Kin ga murmushi ma sunna ne a musulunci." Dariya ta yi Mahanur da ta riga ta san da ita yake. Kwata-kwata bata damu ba. Huriya kam da ta gaji da surutun shi, cikin zaƙin muryarta da accent ɗinta mai daɗi ta ce da shi ya sanya mata waken, idan kuma ya ci gaba da surutu za ta canza wurin siye, saboda ita ba magana ba ce ta kawo ta. She is here for business. Da yi magana tana mai kallon tsakiyar idon shi. Murmushi yayi sannan ya zuba mata waken, ta amsa ta kama gabanta. Aisha da kamtun da ta zo yake kallonta yana zakinta a zuciyar shi, yana kuma yi mata yana kuma Allah ya isa da alƙawarin ba zai taɓa yafi mata ba. Dan lokaci kawai yake jira ya ɗauki fansa akan rashin mutuncin da ta yi mishi. Huriya yau tare suka soya awara ita da Bintu. Banda aikin dariya babu abin da Bintu ke yi, da duk wanda ya ce a bashi awara sai ta yi mashi murmushi. Huriya kam ita take soya awarar. Suna gama soya suka tattara yana sai na suka nufi hanyar gida. Lokacin da suka dawo an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Don Huriya zai yi wahala awararta ta kai magariba. Da ne take sayar da awararta. Bayan sun shiga gida, Bintu ta yi alwala sannan ta shiga ɗaki. Kallon Huriya da ke kwance saman katifa ta tana jin waƙa. Idan ta alamshe, Bintu ta kalle ta tana imagine irin kyau ɗin da Allah ya mata with long lashes ɗinta da suke kamar an fixing ɗinsu. Dogon karan hancinta, cynical da kuma cynical mouth ɗinta wanda glowing babu abin da fuskar take yi because of her smooth and the flawless skin. A hankali ta kalli shafaffen cikinta wanda kamar ba ta taɓa saka komai a ciki ba. Huriya is extraordinary beautiful. Da wanda ya kalle ta ya san tana da kyau. Kuma har ka gama rayuwarka da ita ba za ka taɓa lura da wani muni nata ba. Saboda kana kallonta a kullum tana ƙara maka kyau ne. Irin su ne wanda ake gasar kyau da su. Kuma ta yi imani da cewa inda Huriya za ta fito gasar kyau, to babu abin da zai hana ta cinye wannan gasa. Irin su ne za a iya biyan su ko nawa ne nan su kasance manya-manyan model irin na Faransa da America. Everything about her is creamily perfect with nothing left to criticize. Sallah Binta ta kabbara, har ta gama sallar Huriya bata ko motsa daga inda take ba. Bayan Binta ta gama addu'a ne ta kalli Huriya ta ce, "Huriya, ki tashi ki sallah, lokaci na ta ƙara tafiya." Huriya kan bata ji me take cewa ba dan ta ƙura bolin a burin 'yar garuwarta. Binta ƙara magana ta yi shiru. Ganin haka ne ya sa Bintun ta ɗan taɓa ta da hannunta. Aiko kamar ta aka muntsila, Huriya ta ɗago a firgice tana bin Binta da wani irin mugun kallo. Huriya kallonta take sosai. Binta kam ta san yadda Huriya ta tsana a taɓa mata jiki. Dan tana da tabbacin inda wani ne ba ita ba, to da tuni ta sha mararraka. Zai yi wahala Huriya ta yadda mutum ya taɓa ta. Huriya ta kalle tana faɗin, "Bintu, don't ever repeat this mistake again." Binta ce, "Ki haƙuri. Na ga lokacin sallah yana ƙoƙarin wucewa ne, shi yasa na taɓa ki." Huriya ta ɗaga mata kai sannan ta je ta yi alwala. Da sauri ta gabatar da sallah yadda take sallar ta, wato ƙoton kurciya. Dubin tana kallon ta. Har ta kammala sallar sannan ta girgiza kai tana faɗin, "Allah ya kyauta." Huriya ta kalli Bintu sannan ta ce, "Kina jin yunwa ne?" Bintu ce, "Ina jin yunwa, Huriya." Ɗaura gashin kanta Huriya ta yi saboda yadda aka kwance mata duk ya zuzzubo, gashi kuma yana damunta. Na aka ɗauka almakashi ta ɗan rarrage shi kaɗan. Sannan ta kalle ta ta ce, "Bintu, zo mu je mu siyo ko garin kwaki ne a can shagon." Shikenan, mu je. Tare suka jera suka tafi su biyu rak.
Da inda suka gifta sai an kalle su. Kallon su ake ba ya kamar Huriyar, don crop top ce a jikinta pink color, sai wani baƙin wando jeans. Gashi kanta a buɗe yake, sai faman sheƙi da walwali yake. Har suka zo shagon da ake saide-saide. Da murmushi a fuskar shi yake faɗin, "Huriya, me za a baku?" "Gari." Ta ce ya sanya musu gari na 100, sai shuga na 50. Gyaɗa ma ta 50 50. Da murmushi a saman fuskar shi Hamza ya ce, "Su Huriya, gari za a sha?" Wani wawan kallo Huriya ta watsa mashi. Aiko da sauri ya haɗe fara'a shi na faɗin, To shikenan." Sannan ya miƙa mata garin da shuga haɗi da gyaɗa. Binda ta amsa sannan ta ce, "Mun gode." Huriya dai ko kallon shi ba ta yi ba, suka ƙara gaba. Suna shigowa layin suka ga Talatu zaune ita da Tasi'u. Hannun shi sanye a cikin rigarta. Sai faman ƙyalƙyala dariya suke kwasa. Kwata-kwata ba su lura da su Huriya ba da suka shigo. Don Bintu ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Dan sauran kaɗan ma ta faɗi. Huriya kallo ɗaya ta yi musu ta kau da kanta. Ta yi gaba har ta sanya ƙafarta a cikin gidan. Ta jiyo maganar su ƙasa-ƙasa. Tasi'u yana faɗin, Ya za a yi da yarinyar can? Ni wallahi duk unguwar nan ba wadda take burge ni kamar ita. Yarinya kin ga shigar banza take kamar tsohuwar baturiya. Amma a ce duk unguwar nan ga nan bari bari ina da buri in lallasa wacan yarinya ima Tasi'u. Na ce wa ya ce ma Talatu yarinya ta yi. Sannan Huriya ta ce, sannan Huriya karuwa ce ta ƙarshe, kawai dai ta iya allanta ne fa da kake ganinta. Ganin Huriya da ta tsaye a gabanta sai da gabanta yanke faɗi. Wani irin mugun kallo take watsa mata. Fuskan nan ta kwata-kwata babu wani emotion. Tana a yadda take kamar kullum. Tasi'u ta kalla cikin ido cikin ido. Tasi'u da hannun shi ke cikin rigar Talatu ta kalla, sannan cikin muryar ta mai daɗi ta kalle shi sannan ta ce, "Ni ma ka sanya hannunka a cikin rigata." Ta yi magana tana mai kallon tsakiyar idon shi. Tsotsar bakinta ta yi kaɗan ta sake faɗin, "Ka sanya hannunka a cikin rigata mana." Shiru Tasi'u yayi, ya ma kasa kallonta. Gaba ɗaya ya biya dafurce da wani irin ƙwarjini da ta yi mishi. Kila saboda kyawunta ne da kuma irin wannan ƙwarjinin flowing face ɗinta da yake fita ya sa ya kasa komai. In a mocking way ta ce, "Ɗan akuya kawai. Are you mad?" Kallon shi tai sannan ta ce, "Ka je ka kalli kanka a madubi." Sannan ta zo saitin Talatu. Kallon cikin idonta ta yi sannan ta ce, "Me ma'anar karuwanci?" Shiru Talatin ta yi ta ce, "Ba tambaye ki nake ba." Huriya ta ci gaba da faɗin, "Sana'ar ki ce, ke da Tabawa ko? And please stop sleeping with your young boys masu empty pocket. Idan ma za ki kwanta to da namiji, to ina mai baki shawara gwara ki nemi baban Tasi'u. Yadda idan ya gama da ke zai baki kuɗi ko da 200 ce wacce za ki iya cin tsire. Wawaye makwaɗaita kawai." Earpiece ɗinta ta maida ta yi cikin gida abinta kamar ba ta yi komai ba. She hate nonsense ɗin mutane. Yanzu you have to stand for yourself. Ita ba ta ga dalilin da zai sa mutum ya zage ta ta yi shiru ba. She don't care kowane ne za ta kalli tsabar idon shi ta yi mishi abin da ya mata daidai da nata. Amma dai babu ruwanta da sabgar kowa, kawai ita miskila ce ta ƙarshe. And don't talk behind her because Allah ya bata wani irin ji sosai, ila shine baiwar tata. Dan tana iya jin magana daga nesa sosai, wadda nisan ta ya wuce tunani. Amma cikin ikon Allah za ka ga ta ji wannan maganar. Lokacin da bata iya Hausa ba, bata iya Hausa sosai ba, dan ko magana ta soyi ta faɗa wa mutum mara daɗi, to ba lallai ba ne ya ji me take cewa saboda she is using British and American English. Amma yanzu idan ta dage ta yanko maka wata maganar, kamar dama can asalin Bahaushiyar ce, saboda ta iya kalamai, kalmomi marasa daɗi a cikin bakinta. Inda kan har ta jiƙa musu garin kwakin, tana ta jiran Huriyar amma shiru-shiru.
Bata shigo ba. Tana ta jiran su sha su yi sallah su kwanta bacci. Binta ta kalli Huriya lokacin da ta shigo tana tsaye ta ce, "Ina kika tsaya?" A hankali ta ce, "Waje." Ta san bata cika son magana ba. Na haka ta tsani unnecessary zance, da haka Binta ja bakinta ta shiru. Tare suka sha garin kwakin, don ita Huriya a hankali take sha. Dan har ta gama, dan ita Binta har ta gama shanyewa. Amma Huriya har yanzu bata gama, har wannan lokacin bata gama shanyewa ba. Tana jin waƙa tana kaɗa kai. Binta murmushi kawai tai, sannan ta fita ta wanke kofin da suka sha garin kwakin. Sannan ta kafara sallar isha'i. Tana gamawa ta hau lazumi. Tana cikin lazumin ta ji a waje ana kiranta. Wata ta yi suna ta magana. Huriya duk da irin ta alamshe yake, amma tana jin duka abin da su Bintu ke cewa. Tana ji su Bintu ta kalli Huriya ta ce, "Huriya, na tafi gida, baba ya dawo yana kirana." Ta yi magana tana mai goge hawayen da yake zuba daga cikin idanunta. Huriya ta yi shiru kamar bata ji abin da Bintin ta ce ba. Sannan Bintu ta fita tana mai ɗan goge hawayen da ke zuba daga cikin idanunta da kuma gyara wa Huriyar labulen ɗakinta. Bintu na iso a ƙofar gidan gabanta yanke ya faɗi don bata san me za ta tara a cikin gidan nasu ba. A hankali ta sa kanta cikin sauran gidan tana tafiya kamar wata munafuka. Lalu da ya shirya abin da suka shirya shi da Larai. Daman ya san dole za ta dawo gidan. Shi yasa ya tsaya a zaure ya tarbe ta ya lalumi rabon shi. A daidai inda take ya zo yana wata munafukar dariya yana faɗin, "Wa na kama?" Matsa ta fara yi baya yayin da shi ma yana matsawa yana ƙyalƙyala dariyar mugunta har sai da ya kai ta makwarar bango. Riƙe ta ya gam yana ƙyalƙyala dariya da fara da ja da korayen haƙoran shi waɗanda suka bayyana. Hugun ta ya riƙe gam yana ƙoƙarin sanya hannun shi a cikin rigarta don ya lalubo na shanata. Baya baya ta tana mai kallon shi sannan ya ce, "Ni za ki ture? To mai raba ni da ke sai Allah." Ogun ta ya sake kai wa cafka. Aiko suka fara kokawa sakamakon ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba ne. Haka ya sa ƙarfin ta ya fara raguwa. Huriya da ke tsaye tana mai kallon ikon Allah zuwa ta daidai inda yake ta ɗauke Lalo da wani lafiyayyen mari. A matuƙar harzuƙe Lalon ya ɗago kai da niyyar sauke dukkan bala'in da ya ɗauko da tijara akan wanda ya mare shi. Sai dai da ƙyar ya iya haɗiye yawun da yake cikin bakin shi. Yana mata da kallo. Tana sanye cikin wani crop top da ko cibiyarta ba ta rufe mata ba. Sai baƙin wando da ke jikinta. Gashin kanta ya babbaje da a buɗe. Tunda Lalu yake a duniya bai taɓa ganin halitta mai kyan Mahanur ba. Sai dai kyawawan idanuwanta da Allah ya ba su da Allah ya bata masu matuƙar kwarjini. Huriya ta janye Bintu daga wurin Lalu ɗin tana mai mashi wani banzan kallo da kyawawan idanunta. Cikin muryar nan tata mai daɗin sauraro ta ce, "Tun da na ƙara jin wani abu makamancin haka ya faru, wallahi sai ka ji a jikinka. Sakare mai ƙaramar ƙwaƙwalwa." Kallanta Bintu, kallon Huriya Bintu tai tana faɗin, "Na gode." Huriya kam ba ka iya bambance, ba ka iya karantar yanayinta dan ita ɗin ƙwararriya ce wajen iya shooting emoji. Tare suka shiga cikin gidan inda suka tarar da abanta na kwasar tuwo. Larai na kusa da shi. Larai na lura da shigowarsu ta saki wani munafikin murmushi. Abanta kuwa da sauri ya taso zumbur. Ya taso hannun shi duk miyar kuka yana ƙoƙarin marin Huriya. Cikin sauri Huriya ta riƙe mashi hannu. Kamar ta riƙe kashi haka take kallon hannun nashi. Abba da ya harzuƙa ya ce, "Dama kina wani wannan shiɗaniyar yarinyar mara tarbiyya da addini?" Huriya ta kalle shi sannan ta ce, "Babban shaiɗani ya wuce bayan ka? Wanda har zai tsallake ƙafa ya tafi gantali ba tare da tunanin halin da 'yar shi za ta faɗa hannun kishiyar uwarta ba. Baka san me ta ci ba, baka san me ta sha ba, baka san wane ne zai lalata wa ɗiyarka rayuwa ba." Kallon Larai ta yi da ta ɓata fuska tana mai kallonta sannan ta ce, "Ko da yake ba abin mamaki ba ne, tunda jikinka duk ɗaure yake cikin sihiri. Rashin addini na da rashin tarbiyyata duk ɗauka ne a wurin wanda bai san haƙƙin ɗiyar shi ba." Ido cikin ido ta ce da shi, "Sakare wawan miji." Bintu kam kallon shi kallonta kawai take, ta san halin Huriya. Dan wai ma Huriya tana ganin mutuncin Bintu.
Shi yasa take ɗan ɗaga ƙafa, amma da sai ta ciwo mahaifinta mutunci nesa ba kusa ba. Huriya ta kalli Bintu sannan ta ce, "Ai ba kya jin yunwa ko?" Ɗaga mata kai Bintai sannan ta ce, "Mu je ɗakin ki." Huriya ta yi gaba, Bintu na biye da ita a baya. Haka har suka isa cikin ɗakin. Kallon ta tai, idan tana shirin zubowa da ƙwalla. Huriya ta nuna mata alamar ta shiru. Abba da Larai kam sun san halin shegantaka irin ta Huriya, dan ta zame masa ƙadangaren bakin tulu kuma ƙarfen ƙafa a cikin garin, dan ba ta da mutunci ko kaɗan. Huriya ta zo ta kalle sannan ta ce, "Idan har na ji ko harara kuka yi wa Bintu, to wallahi tallahi hukuma ce za ta raba ni da ku." Ta kaɗa kai ta wuce ta bar gidan. Lalo da ke raɓe yana ɓoye yana kallon dukkan abin da ke gudana, ya fito daga malafar shi yana mai kallon Larai tare faɗin, "Wace ce wannan?" Larai ta kalle shi ta ce, "Fitattun yariya mara kunya da tarbiyya. Na haka duk abin da ta ce, to wallahi babu mamaki za ta iya aikata shi." To masu sauraro, a yi haƙuri mu dakata a nan, sai a tara a shi na gaba. A ci gaba da kasancewa da mu ta jin yadda za ta kai a cikin labarin mai suna Masarautar Kamar. Wannan ne Abubakar Sadiq nake kawo muku shi a wannan sharar tamu nake cewa, idan wannan ne farkon zuwan kawo wannan channel tamu, sai ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku sha wannan bidiyon ga abokan ku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a kuma sashen game da duk littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.